Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Dije tana zaune a falo, ta yi dako na jiran Abdallah domin ya zo ta tambaye shi cewar za ta fita unguwa. Abdallah bai dawo ba sai ɗayan dare, kuma abin da ya daɗe bai yi ba ne yau ya yi, domin ya shawu ya yi mankas da shi. Allah ne ma ya kawo shi gida lafiya. Daga kulob yake, mai gadi ne ma ya fito da shi daga motar ya shigar shi ɓangaren Dijan. Amma fa a ranar ɓangaren Ni'ima ya kamata ya kwana, tunda kwana bibbi yake musu. Har falo mai gadi ya kai shi ya kwantar da shi akan doguwar kujera. Dije kuma tana kwance akan tusita ne. Sai da mai gadi ya fita da mintuna kusan 5, kana ta farka, sai jin munsharin mutum ta yi yana tashi a kusa da ita. A tsorace ta tashi, aiko ta tsorata da ganinsa a hakan, sai tsamin giya yake yi. Ta ringa tashinsa tana cewa, "Malam, ka tashi, ni zan yi magana da kai." Abdullah ya buɗe idanu cikin maye, ya kalle ta ya kunduma mata wata ashariya, sai da ta ji yanayin muryarsa, sannan ta tabbatar da ya sha giya kenan. Aiko ta girgiza matuƙa, ta kuma tsorata, domin ta ji ana cewa maza idan sun sha giya suna dukan matayensu, gashi kuma bata san shi ɗin mashayi ba ne. Ya yunƙura da ƙyar ya miƙe, aiko dai taku ɗaya biyu ya faɗo kanta rikica. Ta ture shi ya bugu da kujera. Take aman da ya taho masa ya biyo baya, ya ringa kela ya amai a gurin. "Na shiga uku, ashe ni da ɗan giya nake zaune ban sani ba," ta faɗa hankali tashe tana dafa da ƙirjinta. Ita baƙin cikinta ma da ya ɓata mata falon da amai, wari da tsami ya gauraye ko'ina a falon. Yanzu me ya kamata ta yi kenan? Ina mafita? Masu sauraro, wannan kaɗan kenan daga cikin zazzafan littafin da za mu ringa kawo muku mai suna 'Yar Fillo Dijan Ƙauye na Nabilan Silop Antin S&S, tare da ni da zan ringa karanto muku, Nabila Aliyu Tudun Wada. A madadin ɗan uwa abokin aiki da yake jagoranta shirin a baya da ya samu ci gaba. Yanzu kuma ga wani tsokacin. Da sassafe Abdallah ya shigo sashen Dije ya baro falon Ni'ima, ya tarar Dijen ba ta falon, sai ya hau jan tsaki don ji yayi ina ma tana falon, kawai don ya ga dirinta ko zai ji daɗi a ransa. Ya shiga ɗakinsa ya yi abin da zai yi ya fito, ya kai dubansa ɗakin Dijan, ya ga ƙofar a rufe, alamar ma kamar bata tashi ba. Sai ya ji yana so a dole ya ganta, ko na sakanni ne. A hankali kamar wani ɓarawo saɗab saɗab ya je ga ƙofar ya tura a hankali. Ya zura kansa cikin ɗakin, gangar jikinsa na waje, ya hango ta a kwance a tsakiyar gado, ta bararraje ko iya kwanciya ma bata yi ba. Wani mini skirt ne a jikinta da 'yan rigar bacci bigil. Yana daga tsayen nan ya hango abin da ya sa sai da ya saurin rufe idonsa a jikinta. Ba sai ya hau ɗar yawo ba kamar wani maye yana muƙut da yawo. Har ga Allah tsantsar soyayyata da sha'awarta yake ji, bai sanya aka yi hakan ba, to me yasa ne, why? Ya kasa baiwa kansa amsa, zabura ya fice a ɗakin, ganin ta yi wani juyi kamar za ta farka, sai da ya kawo tsakiyar falon ya tsaya yana ajiyar zuciya. Tabbas yana jin wani abu wanda ya san sha'awarta ce, kuma a yau ba sai wani lokacin ba, sai ya fitar da hakan nan ko da akan wata 'ya mace ne. Da ya tuno da bebinsa Lowest Kiristan ɗin masoyiyarsa, take ya ji yana murmushi ya shafa ƙeyarsa, lallai yau ango yake kenan. To masu sauraro, ku dai kawai ku biyo mu ku ji yadda za ta kaya a cikin shirin Harshe Na daga nan ƙayatacciyar tashar Hausa Top TV, inda za ku ji cakwakiya, murɗaɗɗiyar soyayya tare kuma da zalunci da yaudara da kuma tsantsar soyayya tsakanin 'yar ƙauye da kuma ɗan birni wanda aka yi musu aure ba tare da soyayyar junansu ba. Ku dai kawai ku.
Ku biyo mu, kada ku sake a baku labari ta cikin shirin namu mai farin jini tare da littafin 'Yar Filladijan Ƙauye, labarin da ya zo da wani salo mai rikitarwa wanda ba ku taɓa jin irinsa ba a wannan tasha tamu, wanda zai zo muku a gobe idan Allah ya kai mu.